Zato kake yi, Ba ka gane haske bare duhu, sai ka sauka layi.
Sasin. Sasin.
Al'ajab na soko da wannan lokaci yakan yi sauyi.
Sasin.
Bai da tausayi don kwa bai barin gangar jiki cikin sauƙi.
Sasin.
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 Zuciya karki in giza ne garin da ba za na dawo ba. Na yi duba da mada hauni wanda ya mutu ba za ya dawo ba. Ashe dole kwai hisabi ran da za mu tarar da sarki Allah. Sasin, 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 sasin.
Sasin. Sasin. Manomi cikin gonarsa. Kasuwancin sana'o'in gwari na kayan masarufin yau da gobe a ƙasashen Hausa. Maƙeri da sana'ar ƙerarsa. Sana'ar fawa a bar alfaharin mahauta. Fulani da kasuwancin nono kuka yi ƙaurin suna. Sana'o'in mata cikin rukunin kasuwancin Hausawa. Dukkansu sun yi gamayya cikin zaure ɗaya da morewar kayayyakin ɗinkunan zamani a G2000 Collection da ke ƙwaryar birnin Kanan Dabon Nigeria. Ma'aikatanmu na bisa aiki babu dare babu rana. Muna da samfuran ɗinkunan zamani na maza da na mata kamar haka: Skirt, blouse, kaftan, buba, gown, normal bubu, bridal gown, aro and buba da sauransu. A G2000 Collection babu ɓata lokaci, mun tanadar muku da kwamfutocin zamani domin booking don kaucewa halin mantuwa. G2000 Collection, farin cikinku shine namu.
Ina fatan mahaifiyarki ta gaya miki komai ko?
Ta sanar da ni komai.
Mr. Lukman, how are you?
Amma yanzu ina muka nufa kenan?
B21 Alal Gesi.
You look sweet. I want my happy husband back.
Na roƙi, na roƙi. Dan Allah kai mu.
I need my husband.
Ɗan mutum mai juyayi da sauya halin ɗaukar ɗabi'ar wata rayuwa.
Taimaka min dan Allah.
An da kanin shirin yana zuwar muku da lakabin sunan jarumin kamar haka haka. Lukman Series mai dogon zango.
Da Allah ce buɗe min gate.
Ya kamata ka canza sana'a. I am trying my best, amma ƙarfina yana neman ya gaza.
Idan kin gaji da ɗaukan ɗawainiya ta, ki fito sarari kawai ki gaya min.
Rijiya gaba dubu, cikinta akwai duhu game da ban tsoro.
Ashe akwai wani abu kenan, Aisha. Menene shi?
Matar gidan ba ta nan.
Mu je.
Bincike ya tsananta cikin siffar baƙaƙen kaya. Lukman Series mai dogon zango. Duka hakan tana faruwa a tsakiyar gidan shirin fim ɗin Lukman Series mai dogon zango.
Ko da yaushe burina shine a samu nasara ba a gaza ba.
Kira mun mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Alhaji, wai menene amfanin dukiyar da ba za ta biya maka buƙata ba?
Menene amfanin sanin manyan mutanen da ta yi?
Ya cikin mama, ina ta jira ka fito.
Wallahi Lukman, ban taɓa tunanin za ka aikata wani al'amarin ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ke faruwa? Ka faɗa min.
That's what you keep saying.
Ban ga da abin da iyayena suka rage ni da shi ba. Saboda haka umarninsu zan bi ko naka.
Mashirin shirin shiryawa shirin fim ɗin Lukman, Prince Bash Ali. Ba da umarni na musamman Suleiman Bello Ezi.
Babu wata sauran soyayya tsakanina da azzalumi wanda bai jin tsoron Allah.
Dan Allah, dan
I hate you! Kamar yadda ka raba ta da duniyan nan, haka kai ma sai na raba ka da duniyan nan.
Lukman series mai dogon zango. Sasin. Sasin.
Kar ka yi tunanin za ka guje mana. Gidajen nan da kake gani, babu maƙota ko kaɗan. Sannan kuma waɗannan jami'an tsaron da ka gansu sun fi su 100 a cikin gidan nan. Saboda haka ba za ka taɓa iya guje musu ba. Kana da nisan tsawon kilomita 5 daga inda ka baro. Sannan gidajen nan da kake gani babu kowa a ciki. Saboda haka ba za ka taɓa iya guje mana ba. Banda Allah ya kawo ni yanzu, za ka iya rasa rayuwarka. Saboda haka ka kiyaye.
Hajiya, Hajiya, dan Allah, dan Allah, Hajiya.
Saboda haka ina so ka kiyaye.
Dan Allah Hajiya, ki taimake ni. Hajiya.
Sasin, kuka ba zai kai ka ba. Kana tunanin babu son ka a cikin zuciyata na ɗauko ka na kawo ka cikin gidan nan? Ba cutar da kai zan yi ba.
Hajiya, dan Allah, dan Annabi ki taimake ni. Network ɗina ya ɗauke a cikin gidan nan.
Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri kawai, sai da safe.
Network ɗin waya ta, Hajiya, ya ɗauke. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas na jefo kaina cikin gidan bala'i. Ban san ta hanyar da zan bi in fita daga cikin gidan nan ba. Tabbas akwai kumaji a cikin gidan nan. Amma idan na ci gaba da jin tsoro irin wannan, ai ban ga ranar fitata ba. Dole ni ma in yi amfani da ƙwaƙwalwata. Kamar yadda ta faɗa take ce min, ƙaunata ce ta sa ta kawo ni gidan nan, ba za ta cutar da ni ba. To ni ma zan yi amfani da ƙaunar in fita daga cikin gidan nan. Idan na nuna mata ina cikin damuwa, lalle za ta tsananta tsaro, ba zan samu in fita daga gidan nan ba. Ya kamata in yi amfani da ilimina. Ya kamata in yi amfani da ilimina.
Wai yaushe za ni koma gona?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Mun barka dai.
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Ya aiki? Madalla. Da Allah zan ɗan iya zama ne?
Zauna, bismillah.
A aiki.
Aiki alhamdulillah, mun gode Allah.
Wallahi ina ciki ne na ji da zaman ya ishe ni, na ce bari in ɗan fito waje, in ɗan motsa jikina ko na ji daɗi. Zama guri ɗaya babu daɗi.
Gari alhamdulillah.
Abin da ya faru kana ji. Na ga gidan nan kai namiji ne.
Kuma ciwon ɗa namiji sai ɗa namiji.
Haka.
Da Allah ya tambaya nake so nema.
Allah sa ina da amsa.
Ina da wannan hajiya da take nan gidan.
Haka.
Uwar gidanmu. Wai idan ta hau sama yaushe take sakowa?
Kai. Kaga. Ban sani ba. Ka tashi ka koma masaukinka. Ni ma da ka ganni a nan gadi na yake. Da ka ga ina wannan gadin. Sannan kuma kowa a gidan nan da ka gani aikinsa yake, ba wanda yake shiga wani aikinsa. Da haka ka tashi ka koma masaukinka.
Ah, to ba matsala. Ba matsala. Ya haƙu. Ina na shiga aiki.
Daidai nake. Dan ga gani nan kawai. Hawa.
Ni fa so yanayi mini wauta.
Assalamu alaikum.
Hajiya, ga shi nan an shigo da shi.
Bismillah mana. Ga guri ka zama.
Waje. Ina yini?
Ina gajiya. Sannu, ya aiki?
Alhamdulillah.
To yayi kyau. Insha Allah yau ne zaka fara aikinka a cikin gidan nan.
Wannan wace irin mata ce? Duk abin da ya faru jiya da daddare amma bata nuna wata alamar wani abu ya faru ba. Wannan mata shi umma ce, akwai abin tsoro, akwai ayar tambaya akan matan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu Hajiya.
Sannu nurse. Dan juyo shi muga yanayin jikin nasa.
Allah ya ba shi lafiya. Allah ya sauƙi.
Bismillah, ga guri. Nurse, wannan shine Yusuf. Amma an fi sanin shi da Sasin. Shine wanda zai riƙa kula da Alhaji. Ina fatan dai ba abin da yake buƙata.
A'a, baya buƙatar komai a yanzu. Sai nan da awa 2 in Allah ya yarda.
Allah ya ba shi lafiya. Sai kuma za mu iya tafiya? Ƙarasa maka sauran.
To amin.
Mun je gun wannan mutumin ya kalli matan nan, na ga ya nuna alamun tsana a idonsa. Ni kuma ya kalle ni ya yi alamun ƙauna da murmushi a tattare da shi. Abin ya rikita ni, ga ta wannan nas ɗin ita ce hope ɗina a gidan nan, tunda mai gadin nan ya gaya min cewa ita kaɗai ce matar da take iya fito na fito da Hajiya. Dole in ci gaba da amfani da ƙwaƙwalwata in tabbatar cewa nas ɗin nan ta yarda da ni. Wataƙila ita ce kaɗai za ta iya taimako na. Amma kafin nan ba zan yarda in nuna wa Hajiya cewa ina cikin damuwa ko ina shirin wani abu ba. Gaskiya.
Ina fatan ka gamsu da aikinka ko?
Alhamdulillah, na gamsu Hajiya.
Sannan abin da nake so da kai, ka riƙe gaskiya da amana.
Insha Allah.
In ka fahimci yana buƙatar irin a ɗan zagaya da shi, ɗan canja mai gurin kwanciya haka, ko ina nan ko bana nan, za ka iya yi masa. Ina so dai ka ba shi kulawa fiye da tunanina. Ka ba shi kulawa sosai. Sannan akwai wasu yarurruka ta yadda idan yana buƙatar wani abu, ta idonsa ake ganewa. Amma sannu a hankali zan koya maka.
To Hajiya. To. Gaskiya ina tunani wannan matar tana da aure, amma ba zan nuna a fuska cewa na damu ba. Zan yi amfani da wannan kalmar ta auren nata kawai in takure ta sai ta sake ni na bar gidan nan. Ina gani kawai wannan ita ce hanyar ta ta fita daga gidan nan.
Sasu lafiya?
Wato Hajiya, quite alright, duk abin da mutum yake wa mutum, kin yi mini, kyautatawa kin yi mini, ba abin da baki mun ba. Amma a zahirin gaskiya, yes, da gaske ina son kuɗi, ina son kuɗi. Zan iya yin komai a rayuwata in dai kuɗi ya gifta. Ko menene, komai girman abu, komai nauyinsa akan kuɗi zan iya yin sa. Amma ba zan yi abu guda ɗaya tak a rayuwata ba. Shi ne neman matar aure. Dan kyautatawa kin kyautata mu, kin yi min komai wanda ya dace a yi wa mutum a rayuwa a kyautata masa. Amma Hajiya, gaskiya ki yi haƙuri. Ba zan iya zama da ke a nan gidan ba. Matsawar kina da aure. Tun jiya na ji hankalina ya ƙi kwanciya. Ki yi haƙuri. Idan na faɗi abu wanda bai miki ba, ki yi haƙuri.
Sasin kenan. Yau zan maimaita maka abin da na faɗa maka a can baya. Wallahi, ni ba matar aure ba ce.
Ni fa so yanayi mini wauta ya hana ni samun sauƙi.
Ana gobe Alhaji zai samu haɗari. A lokacin ne na faɗa masa ido da ido, ni ba zan iya zama da shi ba. Kai a matsayinka na musulmi Sasin, ka san aure babu tilastawa a cikinsa. Allah subhanahu wa ta'ala da kansa ya faɗa, ya ce ku zaɓa daga cikin waɗanda suka fi burge ku. Na fito fili na faɗa wa Alhaji cewa ya sawwaƙe mini, ba zan iya zama da shi ba. To ban san cewa Alhaji ya kai ƙololuwa da sona haka ba. To da Alhaji ya ga na tubure masa ya sake ni, shi ne ya sake ni. Bayan ya sake ni, shi ne abin yake ta damunsa a cikin zuciyarsa. Ya kasa jurewa. Sakamakon haka ne ya ɗauki mota ya fita. A nan ne ya gamu da haɗarinsa. Ya kamata a ce yanzu ba na cikin gidan nan. Bayan da result ɗin likitoci ya zo mana, shi ne ya tabbatar min da cewa Alhaji ya yi raga-raga. Domin ya haɗu da cutar da ake cewa generalized body paralysis.
Haka ta sa na ci gaba da tausaya masa. Muka ci gaba da zama a haka ba tare da kowa ya san halin da muke ciki ba. Banda haka, Alhaji ba shi da kowa a duniya face ɗan uwansa Sani.
Kika ɗora ni ba. Allah ya ba mu sa'a.
Yawwa, ka bar komai a hannuna.
Na bar shi. Ina da yaƙinin 100%.
Shi kuma ba mazauni ba ne. Hakan ta sa na tausaya masa. Na ci gaba da zama da shi. Kowa bai san halin da muke ciki ba. In dai Alhaji yana cikin irin wannan halin, ba zan taɓa barinsa ba.
To ai, Hajiya, idan haka ne ai bai dace ma a ce yana raye ba.
Waye?
Babu kowa.
Kaga, kai maza ka tafi, domin na ga alamu suna nunawa akwai matsala, ba na son kowa ya ji maganganun da muke yi da kai.
Ko na yi yunƙuri zan furta, sai in ji na zamo mai rauni. Wai yaushe za na je in huta, na daina damuwa mai tsanani. Ni fa so yanayi mini wauta, ya hana ni samun sauƙi.
Ya Allah, Allah don girman zatinka, Allah don daraja Alƙur'ani mai girma. Allah, Allah kare wannan bawa naka. Allah, Allah, Allah ka ɗauki a rayuwarsa don daraja Alƙur'ani mai girma.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nas, dama kina nan?
Wallahi ina nan. Na zo in duba Alhaji ne in ga ko yana buƙatar wani abu, daga nan kuma sai in bashi magani.
Okay. Dama ni ma na zo ne in ga lafiyar jikin nasa, ko da yana buƙatar wani abu in mishi. Amma tun da kina nan, ina ganin ba matsala, bari in tafi.
Sasu.
Eh?
Abin da nake so da kai. Gaskiya ya kamata ka linka kulawa akan wacce kake wa Alhaji a baya. Saboda alamu sun nuna gaskiya akwai masu farautar rayuwarsa. Ya kamata a kula.
Gaskiya ne. Gaskiya kika faɗa. Kuma ina ganin wannan aikinmu ne. A matsayinmu na musulmai, a halin da yake ciki ya kamata a ce mun kula da shi. Insha Allah, kamar yadda kika faɗa, zan ninka kulawa. Insha Allah zan ninka kulawa.
Haka ɗin dai shine abin da ya kamata.
Bari in je.
Sasin. Sasin. Manomi cikin gonarsa. Kasuwancin sana'o'in gwari na kayan masarufin yau da gobe a ƙasashen Hausa. Maƙeri da sana'ar ƙerarsa. Sana'ar fawa abar alfaharin mahauta. Fulani da kasuwancin nono kuka yi ƙaurin suna. Sana'o'in mata cikin rukunin kasuwancin Hausawa. Dukkansu sun yi gamayya cikin zaure ɗaya Da morewar kayayyakin ɗinkunan zamani a G2000 Collection da ke ƙwaryar birnin Kanon Dabon Nigeria. Ma'aikatanmu na bisa aiki babu dare babu rana. Muna da samfuran ɗinkunan zamani na maza da na mata kamar haka: skirt, blouse, kaftan, buba, gown, normal bubu, bridal gown, aro and buba da sauransu. A G2000 Collection babu ɓata lokaci, mun tanadar muku da kwamfutocin zamani domin booking don kaucewa halin mantuwa. G2000 Collection, farin cikin ku shine namu. Sasin. Sasin.
Sasin, ka je ka ɗauki Alhaji, ya faɗo daga kan kujera, ka taimaka ka je ka ɗauko shi.
Me?
Ka ɗaga shi.
Ya faɗo daga kujera garin ya? Kinga, Hajiya bata san ke bace?
Bata sani.
Kada ki kuskura ta sani. Kina ji na?
To.
Kada ki kuskura ta san cewa ke kika kawo shi. Mu je.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Dakta!
Subhanallah.
Me yake faruwa?
Me ya faru da shi haka?
Faɗowa ne, shine ma na fita da gudu na je na kira Sasin saboda ya zo ya gani. Faɗowa.
Hajiya, alamu sun nuna wani abu yake buƙata. A irin cuta irin tashi, yadda jikin shi kwata-kwata baya motsi. Ba ƙaramin abu ne zai sa har ya girgiza ya faɗi ƙasa ba. Kin ga kenan wannan yana nuna cewa baya samun kulawa yadda ya kamata.
Kin ga nurse, wace irin magana kike so ki faɗa min? Kina nufin kin fi mu son Alhaji? Duk ƙoƙarin da muke ni da Sasin a cikin gidan nan ba kya gani? Ai wannan ba ma magana ce mai kyau kike yi ba. Bai kamata ki riƙa yin wannan maganganun ba.
Gaskiya ne Hajiya. Ana ba shi kulawa shine na ga ai har ya faɗo ƙasa. Cikin kulawa kenan wannan ko?
Da Allah ku yi haƙuri, zan intruding cikin magana. Wannan ba magana ce wadda za a ringa tada jijiyar wuya ba. Wannan bawan Allah ba shi da lafiya kamar yadda kuke gani. Kula yake buƙata, ba ina ganin mu tsaya muna caca baki a kansa ba, ko ba haka ba? Da Allah in na faɗi magana wadda ba ta yi daɗi ba, a yi min haƙuri, a yi haƙuri.
Nurse, ki yi haƙuri. Ban ji daɗin maganganun da na faɗa miki ba. Na fahimci kina buƙatar lafiyar Alhaji ne. Gaba ɗayan mu dodo ɗaya muke yi wa tsafi. Saboda haka, ki yi haƙuri mu ɗora daga inda muka tsaya.
To shikenan, ba damuwa. Allah ya ba shi lafiya.
Amin. Sani, ya maganar aikin da muka shirya ne? Na ji ka shiru. Ko ka manta ne?
Kin san idan mage za ta kama ɓera, ba binsa take yi da gudu ba, da sanda take binsa har ta ga ta cimma gaci. Ke dai kawai ki kwantar da hankalinki.
Ta ya hankalina zai kwanta? Ai hankalina ba zai taɓa kwanciya ba har sai an gama wannan aikin.
Hajiya kenan. Ke dai kawai ki kwantar da hankalinki. Amma a yau na gama shirya komai. A yau Alhaji zai baƙunci gidansa na gaskiya.
Ai kuwa, da ana sadakar 40 za ka karɓi 20% ɗinka.
Hajiya, me wannan?
Wannan ai allura ce.
Ba allura ba ce irin wadda kika santa ko na santa. Ita wannan allurar ana kiranta da suna poison injection. Da ita zan halakar da Alhaji.
Good. Dama kuwa ƙarfe 7 nurse take fita daga gidan nan.
Hakan zai yi kyau, amma ina so ki mata togaciya don dukkan abin da zan aiwatar ya kasance idanunta ba sa cikin gidan nan. Idan kin yi haka shine kika ƙara wa abin karsashi.
To amma idan ta je ta gan shi a mace, ba ka tunanin da matsala?
Ba wata matsala. Ba wai daga zarar na masa allurar zai mutu ba ne. Ita wannan allurar za ta kai shi ga awa 8 ko 10 kafin ya mutu. Ina nufin zai iya mutuwa ne washe garin yau.
Wow! Kaga kuwa hakan ya yi kyau. Kaga ba wanda zai zargi wani abu akan hakan.
Na gode. Ina so ki sa ta wasu ayyuka waɗanda ba su da alaƙa da cikin gidan nan domin tokare min ita. Ina nufin ki baje sawayen idanun masu sa ido.
Haka ne, bari na je na riƙe maka ita.
Bai kamata in saurin kashe ka da gubar da za ta halakar da kai.
Mangal.
Ita rayuwa ɗaukar ta ake daidai da yadda ta zo, kuma a yi haƙuri. In ba ka da haƙuri, in ba ka yi haƙuri ba, to kana cikin rigima.
Mangal.
Wannan ai ba wai mutuwa ba ne ta kai, kisa ne ina tunanin kuma 'yan adawa ne.
Kai, wannan yaron ma.
Mangal.
Ba wanda zai kalle ka, bai san gidan da kake ba, ya kalle ka, ya kalli wannan kan naka, ya ce ma dan musulmi ne kai. Kullum abin da nake gaya muku, tarbiyyar nan da ake magana daga gida take fara.
No dey whine me, I no gree, or I no go gree.
Ai akwai parking space da service.
Tana yiwuwa Ita tana son sa, shi ya ji ba son ta.
Ranka ya daɗe. Da Allah ina so a bani dama, ina so za mu yi zama da
Ba inda za ku je, ba inda za ku je.
Labari yana yin haka, bai tafiya daidai.
Ta Rasulu, ki kalle mun wannan abun.
Wallahi.
Mangal.
Hello? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Aisha ko? ASP Abubakar Ahmad.
Ba Salim, dan Allah ka tausaya mu.
Ba wai biki kai ba ne. Zuciyata ta riga ta yi nisa da soyayyar kawai, wato Jummai.
Visa Production bounce back with the movie title Jummai.
Sunana Jummai.
They are two identical, where fall in love with each other as a result of family saga.
Ya yi zurfi a cikin zuciyata ta yadda ba zan iya rayuwa ba tare da kai ba.
Shege ka fasa. Idan har ina makarantar nan sai na hana ta shan ruwa.
Saboda tana da yawan jin kai da
A shirye nake da na raba dukiya ta biyu.
Me ya faru da mahaifiyata?
Matukar zan samu Jummai, baka da wani tabo a zuciyarka.
Mace ce kyakkyawa.
Idan ba na Jummai ba.
Kamar
Zuya ki jimmala Jummai.
When the clock is loud, surely the light will be followed.
Kika zo ko ki ba mu namban wayan wani daga cikin family ɗinku?
Jummai.
Gaskiya haƙurinki yayi yawa.
Shin wai dama ta taɓa furta kalaman cewa sai ta ga ƙarshen ta?
Tabbas ta faɗa.
Bana iPhone sai wadda kika fita kafin nan za a sayo miki.
Ki daina kuka zuya ki jimmala Jummai.
Jummai. A film produced by Sadiq Ahmad.
Ki riƙe ta amana.
Ai wallahi ka ji kunya.
Duk irin tsaron da nake bata da kulawar da nake.
Kuma ka kira wayar baka same ta ba idan?
Ki haƙuri kaka. In Allah yadda za a ganta nan ba da jimawa ba insha Allah.
Yanzu ma haka tana can hotel ita da samarinta suna hutawa.
Anya kuwa baki fara shaye-shaye ba?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Directed by the young combatant director, Suleiman Bello.
Hajiya, Allah sarki. To madalla. Ai muna nan ba dare ba rana. Muna ta faman saukar Qur'ani.
It will be available on YouTube platform channel 3A House City. Don't forget to subscribe the channel.
Shin ya kika ji lokacin da kika samu labarin cewa wanda ke so ya yi kisan kai?
Wallahi na san Nasir ba zai taba iya yin kisan kai ba.
Wallahi Allah sharri akai masa. Babu yanda za a yi Nasir ya aikata kisan kai.
Babu wanda ya masa sharri. In sharrin ne, sharrin zai zo ya same shi a cikin ɗakinsa. Shi ne fa kai kansa hukuma ya ce ya yi kisan kai, shi ya kashe ta da kansa a gaban 'yan sanda.
Wallahi asiri aka yi masa.
Wata tafiya.
Zan iya saye soyayyarki daga ₦1 zuwa ₦10,000,000.
Kai baka isa ka sai soyayya ta ba.
Nawa ne albashin nasa? Malamin makaranta ne fa. Me ya ci, me ya kawo miki, sannan kuma ya ɗinka miki sutura da me?
A haka nake son shi, ko da bayi da ₦5 zan iya rayuwa da shi, saboda shi jarumin maza ne.
Akan maganar yarinyar nan da aka zo aka same ka da miliyoyin kuɗi ana nema ka barta don shashanci da rashin hankali, kana wani nuku-nuku wai kai ba za ka yadda ba.
Girman abin da aka zo min da shi bai kai matsayin riƙon alƙawari ba.
Wa yake yin magariba jaki a yanzu?
Amma ka shiga ƙalubalen da ya fi wannan a baya kuma ka yi haƙuri. Saboda haka haƙurin shi ya kamata ka ci gaba da yi, ka bar wa Allah komai, ka yi addu'a.
Tun da abin ya faru za ki iya tuna wani mutum wanda suka yi sa'insa da shi?
Akwai wanda ya ce ya bar masa ne, idan ba haka ba komai zai iya faruwa da shi.
Wata tafiya.
Wallahi auren talaka tamkar sa katin waya ne. Wata rana a sa miki 50, wata rana a sa miki 100, ke wata rana ma ba ko sisi sai dai ki dinga flash.
Ka sani wannan magana da kake furtawa ita ce flash.
Kai! Ya isa. Ina ta nuna maka gaskiya kana lintsa idanunka. Bari in gaya maka. Wallahi Wannan kusan shine karo na ƙarshe da zan ba ku shawara. Idan kuma ba haka ba, wallahi duk abin da ya same ka, kai kuka da kanka.
Wata tafiya.
Kuna yi yunƙuri zan furta, sai in ji na zama mai rauni. Wai yaushe za na je in huta, na daina damuwa mai tsanani. Ni fa so yanayi min wauta, ya hana ni samun sauƙi. Sasin, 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 sasin. Babu mai sanin ran da kaddara za ta riski ruhi ne. Ba ka iya gudu ko ka fake inda ba ta tono ka. Kafin ka farga.